Barkanku da kallon tashar mu ta wasan yara a wannan lokaci. A yau ina tafe muku da wani asusu mai ban sha'awa. Mai ban sha'awan shi kuwa shine shi wannan asusu yana ƙirga maka kuɗin da ke cikin asusun. Za ka ga ko nawa ne a ciki ta sama, sannan kuma bayan haka zai jera maka ƙwandalolin da ka saka a cikin asusun, zai jera su daidai girman su, daidai yadda ya jera su. Wato kan kowanne zai shiga, kowane jeri iri ɗaya suna cikin bututu guda ɗaya. Gashi nan idan kun duba a ciki akwai bututuna daban-daban. Kuma shi wannan asusu ƙwandaloli kawai ake sakawa a ciki banda kuɗin takarda. Gashi nan ga hoton shi nan a jikin kwalin, kuma zan nuna muku yadda wannan asusu yake aiki a wannan bidiyo. Abin da za mu yi kenan. Gashi ya zo da takardar da ke ɗauke da bayanai dalla-dalla yadda yake aiki, amma dai saboda ya yi yawa ba za mu karanta ba, shi yasa za mu muku wannan bidiyo domin ku gani yadda ake yi. To ga abin da yake cikin kwalin dai, ga murfin asusun, sannan ga kofin asusun, banda shi kuma akwai bututuna, su kuma sun zo ne a cikin wannan kwalin. To kamar yadda kuke gani, bututunan girman su daban-daban ne, kowanne girman shi daban. Sannan an rubuta adadin kuɗi a jikin kowanne, wato irin adadin ƙwandalar da zai ɗauka kenan. Akwai ƙwandala ɗaya, akwai biyu, akwai uku, akwai huɗu. Sannan kuma kowanne da girmansa, daidai girman ƙwandalar daidai girman bututun da za ta shiga. To yanzu zan jera waɗannan bututuna a cikin wannan asusu, sannan sai in nuna muku. Za mu gwada mu gani shin yana yin abin da aka ce yana yi ko kuma baya yi. Wato zai sarrafa mana kuɗin daidai yadda ya kamata, wato ƙwandala ɗaya ta shiga cikin bututun da ya kamata ya ɗauki ƙwandala ɗaya, ƙwandala biyu ta shiga cikin bututun da ya kamata ya ɗauki ƙwandala biyu da dai sauransu. Abin da za mu gwada muku kenan a wannan bidiyo domin ku gane wa kanku. Yayin da nake jerawa na yi la'akari da adadin kuɗin kowanne, wato na jera su daidai adadin kuɗin. Ƙwandala na fara sakawa, sai ƙwandala biyu, sai uku, sai huɗu, haka na jera su. Sannan za mu fasa wannan ledar da abin ya zo a ciki saboda kun san yana ƙara, kuma ina son ƙarar da wannan abu yake yi, a don haka zan faffasa shi har sai duka ya gama fashewa. To sai kuma murfin, shi murfin ya zo da batiri a ciki, kuma batirin shi yake saka shi ya iya ƙirga kuɗaɗen da ke cikin wannan asusu. Idan babu batirin to ba zai iya yin ƙirge ba. To gashi nan dai mun saka, sannan na ban sani ba ko daidai na saka shi ko ba daidai ba, amma bari bayan mun saka kuɗi za mu gano ko daidai ne ko ba daidai ba ne. Gashi nan kamar yadda kuke gani babu ko sisi a ciki yanzu, sifili sifili. To yanzu za mu saka ƙwandalarmu, wanda ya kamata a ce ta shiga ƙwandala biyar ce, ya kamata a ce ta shiga gurin biyar. To kamar dai yadda kuke gani bai shiga wajen biyar ba, waje daban ya shiga. Bari mu saka wannan mu gani. To shi kuma gashi nan ya shiga daidai. To shi ma dai wannan bai shiga inda ya kamata ya shiga ba. To gashi nan dai wasu suna shiga daidai, wasu ba sa shiga daidai. To ban sani ba ko wajen saka murfin ne ban saka daidai ba. Gashi nan ina ɗan gyarawa saboda mu gani ko zai sauya. To bari na sauya tsarin yadda na jera bututunan mu gani ko za mu samu sa'a.
Gashi nan kuma duk da cewa ba sa shiga daidai, adadin kuɗin da ya nuna mana daidai ne. Almara kenan. To yanzu na sake jerin bututunan, sannan na sake saka abin murfin kenan. Bari mu ƙara gwadawa mu gani. To gashi wannan ya shiga daidai, wannan ya shiga daidai. A'a, shi kuma wannan bai shiga daidai ba. To bari mu sauya jerin yadda abin gaba ɗaya yake. Maimakon mu jera su daidai kuɗi, za mu jera su daidai girma. Da farko na jera su daidai kuɗin, wato 1, 2, 3, 4. Yanzu zan jera su daidai girman su kamar yadda kuke gani, daga ƙarami zuwa mafi ƙarami zuwa kuma mafi girma. Yanzu haka muka jera su, bari mu gwada haka mu gani ko za mu fi samun sa'a. Gashi ya nuna na saka ƙwandala 2 da kwabanni 66. Ya kamata a ce in za mu sake saka kuɗi mu sauya mu mai da shi 00, amma dai tunda nuna muku kawai nake bara mu ci gaba. To gashi nan na saka kuma wasu suna shiga daidai, kusan guda 5 da na saka yanzu sun shiga daidai, wasu kuma suna faɗuwa ba sa samun wurin da su shiga. Wanda ke nuna cewa wannan asusu baya aiki 100%, amma dai gaskiya ya yi ƙoƙari sosai kuma ina fatan kun fuskanci manufar. To da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. Idan kuna son samun daɗaɗɗen bidiyoyi kamar wannan sai ku biyo mu a wannan tasha. Ku jinjina mana a ƙasa, ku yi tsokaci akan wannan bidiyo. Mun gode kuma sai an jima.